Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Ƙaddarar mu kashi na ɗaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. To masu jinmu da sauraronmu, yau kuma ga mu da sabon littafi mai ɗauke da suna Ƙaddarar mu, wanda dai taku har kullum Mrs. Suleiman ta wallafa. Ni kuma Maman Siyama zan karanto muku shi sannu a hankali. Ina fatan za ku biyo mu don jin me wannan littafi ya ƙunsa. Mrs. Suleiman ta fara rubuta littafinta ne kamar aka. Aisha, wallahi in baki tashi a bakin famfon nan ba, ranki sai ya ɓaci. Yarinya kamar 'yan ruwa, mama wanke kafa ne kawai ya rage min, cewar Aisha. Ke dai kika sani, kin fi ni wahala ai. Iyakata da ke sannu ne, shi ma sai na ga dama. Na lura sam har yanzu baki san inda ke miki ciwo ba. Aisha na gama wasan ruwanta da sunan alwala ta shiga ɗakin. Mama na ta fifita da kwalin sabuwar rediyon da babanmu ya siyo jiya saboda jin labaran safe da dare na BBC. Farkon shigowar damina dama sai haƙuri kafin ruwa ya sauka. Tana shigowa ɗakin mama ta galla mata harara ta kai mata duka da kwalin fifitar nata. Kamar walƙiya Aisha ta buga tsalle ta yi gefe tana ɓoye dariyar da ke cinta na rashin samun da mama bata yi mata ba. Kin yi dariya ai tunda kin raina ni. Wallahi Aisha kar ki yadda mu sa kafar wando ɗaya da ke. Dariya na cin Aisha amma ba damar yi. Mama na ki yi haƙuri, wallahi ba wasan ruwa nike yi ba. Alwala sallar magariba na yi fa. Mama ta ɗaga kai ta kalli agogon da ke mana bangon ɗakin ta ƙarfe 5 ma yanzu tai. Tun yanzu ne zaki yi wani alwalar magariba? Allah ya shirye ki dai. Kuma wallahi ba za ki hana ni bacci ba. Na dai ƙara gaya miki. Aisha ta ce mama ba zan hana ki bacci ba insha Allah. Baccin mu za mu sha har da mun share. A tare suka kwashe da dariya ita da maman saboda wani gyatsine da ta yi. Dama wannan sabon su ne ita da momin anti. Sai ka ga sun karkace baki da hanci kuma su rinka sa hannu saitin gefen kansu sai su nuna ka sai su taɓa saitin kansu suna yi suna dariya alamar mutum mahaukaci ne kenan. Amma daga Aisha sai momin suka san me suke nufi. Abin dariya wallahi. Wani lokacin sai in ga kamar kin yi hankali amma in kika tafka min wani shirman sai in ga da sauran ki kam. Momi ta nawa kika siyo? Cewar Aisha da take jingine da fol din gefen shagon da momi ta fito. Ta 10 ce kamar mun roƙe shi ta miƙa ma Aisha ledar karɓar. Wasu suna kiranta da ƙunzu, wasu su ce mata farar ƙasa da ta siyo. Wallahi tsohon nan ya raina mana hankali. Guda 6 fa ya bamu. Wallahi Allah ya isa mu ba za mu yafe ba ehe. Ai kuwa kamar a kunnen shi da gudu baba tsoho ya biyo su da ɗan karen da yake koran akuyoyin da ke ci masa kayan hatsi. Aisha ta ce, Momi mu gudu wallahi ga baba tsoho na ya ji Allah ya isan da muka yi mishi. Kafa mai na ci ban baki ba suka kwasa da gudu suka yi hanyar gida sai da suka ɗan mishi nisa sun tsallaka kwatar da ya raba tsakanin layin shagon baba tsoho da gidansu sannan suka tsaya suna mishi gyatsine suna yi suna dariya. Halin su kenan dama in dai ba su da halin ramawa to ka bani da gyatsinansu. Baba tsoho ya juya abin shi wajen sana'ar shi yana musu addu'ar shiriya da suka ga juyawar shi ne suka ci gaba da tafiya suna tafe suna shan kalbarsu duk sun bi sun fente leɓensu da shi. Su tsokani wancan su daki kuma wanda yake da rabo har suka kai gida. Momi ta ce Aisha mu ɓoye rabi wallahi anti Zina nan kuma kin san bata ganin kalba bata sha ba kamar mayya ko kamshinta ta ji ta sani. Aisha ta ce wallahi haka ne kin ma manta anti Maryam ma ta zo ita ma gwanin shan kalbar ce. Suka ɓoye rabi suka shiga da rabi gida. Suna shiga gida suka iske anti na sharar tsakar gida suna haɗa baki wajen ce mata sannu da shara. Sannunku sarakan yawo daga ina kuma? Mun je siyo kalba ne in ji momi. Kun yi sallah kuwa? Naga kafafunku kamar an tono ku daga rami. Mun yi tun ɗazu wallahi. Ai ba ma fashi anti in ji Aisha. Anti dai ta ci gaba da shararta. Zuwa ta zo neman ku ɗazu da kuka fita kuma ta daɗe da ta ga ba ku dawo ba ne shine ta ce in faɗa muku za ta dawo anjima cewar Ummu Salma da ke daka manɗo a turmi. To waye ya ce ta zo? Tambaye ta dai momi, ni wallahi bana son ƙawance da ita, ko wanka fa ba ta yi kuma ba sa zuwa Islamiyya da boko. Aisha ta ƙara da cewa rabu da ita momi, na san me za mu yi mata, ko a hanya ta gama ba za ta nuna ta samu ba. Suka kwashe da dariya sannan suka tafa. Mun bani yau, wallahi malam Baffa nake dukan makara. Aisha ta ƙwalalo ido ta ce momi me za mu ce masa ya ƙyale mu don wallahi ban shirya kwanciya asibiti ba wannan ɗan tsukin. Momi ta wani galla mata harara ta ce ba ke ce kika samu muka makara ba banda kuturun wulakanci wallahi in ya dake ni Allah ya isa zan kwana ina ja miki. A wallahi sai dai mu ja mu juna ai ban riƙe kafafunki na ce dole ki tsaya ni ba. Kuma shi zawo ai ya san gidan uban kowa ke ma bai wuce ya zo ya kama ki ba kuma ki sake shi a nan.
Ko kallon ki ba zan yi ba ehe. Momi ta ce aniyar ki tabi ki banza muguwa kawai. Nan fa suka rinka cacar baki har suka karasa shiga ƙofar makarantar, sannan suka yi shiru. Yau ba abin da zai hana ni cin kaniyar ku. Yanzu na lura da ku kaf satin nan babu ranar da ba kwa makara, kuma yau dai ba boko, ballantana ku ce ba ku samu mota da wuri ba. Sannan ma me ya hana ku zuwa da safe sai yanzu? Malam, wallahi Aisha ce ta sa muka makara, ita na rinka jira tun ɗazu. Malam, ƙarya take, ni ban ce ta jira ni ba, kuma ai larura ce ta kama ni shi ya sa muka makara. Malam, dan Allah ka yi mana haƙuri, ba za mu ƙara ba. Larura me ce ta kama ki? Malam, zawo nike, kuma dai zawo ya san gidan kowa dai. Ni kike ce ma zawo ya san gidan kowa? To me yake nufi? Ya shauɗa mata bulala ɗaya, ya juya ya shauɗa wa Momi ita ma, sannan ya kora suka tafi ajinsu. Suna shiga aji suka haɗa ido da Saude da ke musu dariya. Ta yi maza ta sauke kanta ƙasa tana ɓoye dariyar da ke neman kubce mata, don ta san gamuwarsu ba za ta yi mata kyau ba. Wani lokacin ba mutunci ke gare su ba. Har suna rige-rigen haɗa baki, uban wa kike ma dariya ke Saude? Bari a tashi za mu haɗe ne wallahi, sannan ki yi bayani dalla-dalla. Aisha, dukan yayi miki zafi kuwa? Ni dai ban ji dukan ba kwata-kwata. Ni ma ban ji ba. Ƙyale ɗan wahala ai, sai Allah ya saka mana. Tunda dai larura ba wanda ta ƙyale. Bayan an tashi daga Islamiyya ne suka nemi Saude sama ko ƙasa ba su ganta ba. Ba yadda suka iya, dole suka haƙura suka kama hanyar gida suna ta fira suna kwasar dariya kamar ba ɗazu suka gama faɗa ba. La ga baba can suka kwasa da gudu suka je wajen shi suna ta yashi baki kamar gonar auduga. Baba, sannu da dawowa. Yauwa, har an taso daga makarantar ne? Eh baba, kawo ledar in riƙe maka babanmu. Ya miƙa mata. Kut, momi, ashe ba abinci ba ne a ciki. Na sha tsiran ɗorawa ne yasin. Duk tarin ƙusoshi ne. Momi ta kwashe da dariya. Dama na san ba dan Allah kika karɓar mishi ledar ba. Aisha ta yi banza da ita suka ci gaba da tafiyarsu. Salamu alaikum Malam Isa, ya iyalan? Can suka tsinkayi muryar baba yana gaisawa da Malam Isa. Sadaf sadaf Aisha na ga ta ajiye ma baba ledar kusoshinsa kusa da kafar shi, kuma suka tsugunna har ƙasa suna gaishe da Malam Isa. San baba bai lura sun ajiye mishi ledar shi ba, sai da suka gama gaisawa ne ya juya zai tafi. Malam Isa ya ce, ka mance ledar ka fa. Baba ya ce, ba ni na aje ta ba. Malam Isa ya ce, na ga fasan da yaranka suka aje ledar lokacin da suka gaishe ni. Gudun gardama ne yasa baba sunkuyawa ya ɗauki ledar ya taɓa ya ji, ai kuwa tawan ce ɗin. Ya yi dariya ya karkaɗa kanshi ya ƙarasa gida. Ko ta kansu bai bi ba, matan shi da sauran yara kowa yana mishi sannu da zuwa, ya tambayi wancan ya tambayi wannan, har dai ya dangane ga tabarmar da aka saba shimfiɗa mishi kullum kafin ya dawo daga kasuwa. Yana zaune bayan an ta kawo mishi ruwa da abinci, ya ɗauki ruwan ya sha, ya yi hamdala, sai ya karkace gefen aljihu yar sharar shi ya ɗauko baƙar leda ya miƙa ma anti ya ce a ba kowa banda Momi da Aisha. Suna jin haka suka fito daga ɗakin mama da suka ɓoye a ciki. Anti na jin an ce banda su, ta kalli mai gidan nasu. Allah ran mahalan sun tafka wani abin ne. Ya ce ke dai ba kowa amma banda su. Sun fi kowa sanin abin da suka yi. Baba, dan Allah ka yi haƙuri, ba mu san ka maƙale tsarabar a cikin aljihu ba. Shi dai bai ce komai ba, ya ma jawo abincin shi yana ci hankali kwance. Momi ta kalli Aisha ta ce, ki je ke da Allah yar baƙin ciki. Mu dai je mu da Allah zaki ce ai. Yalan can ya zama haramiyan mu. Dai ko momi kanki ake ji da dan ni ba yafewa na yi ba ehe. Kowa ya hanyar ɗakin su, ba wanda ya kula ɗan uwansa. Hadiza na kallon su ta taɓe baki ta ce lokacin da za ku shirya ba ma wanda ya ji ballantana ya sani. Can ta matse muku. Kishi du ya addabe ni, banda kuturun wulakanci a ce wai ruwan leda ya koma ₦10, abin da muke siya ₦5, sai in sha biyu bai ishe ni ba ma. Momi, kawo biyar in kawo biyar sai mu siya mu raba dan Allah. Wallahi zafin ranan nan yayi yawa, maƙoshina ya bushe. Kafin mu kai gida mun galabaita. Kin san Allah ruwan ₦10 ba kishin da zai kashe mana, amma ni na haƙura ke ki sha kawai. Allah ya sa dai ba za mu iske gosulo a hanya ba, gashi an kusa shiga Islamiyya kuma mugun nan Malam Baffa ba ƙyale mu zai yi ba. Amin dai, cewar Aisha da ta kusa shanye ruwan da ta siya. Da ƙyar aka ɗauko su a ₦50-50 daga ƙofar makarantarsu zuwa bakin titin unguwarsu. Suna cikin tafiya suka hango su da ita ma ta dawo daga makaranta. Ai kuwa carab suka riƙe ta. Wa muka kama? Ai dama na faɗa miki dole za mu haɗu. Duɓuyan da zaki yi, ai zaki fito. Kuma gashi ta fito ɗin ba, cewar Momi. Uban waye sa'anki da kike mana dariya jiya dan Malam Baffa ya dake mu? Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Kuma ai ba ni kaɗai bace na yi dariya, muna da yawa. Aisha ta buge mata baki ta ce rufe mana bakin nan naki mai wari, ai ke kaɗai idon mu ya sauka a kanki. Kuma daga yau ki ƙara ki ga abin da zai biyo baya. Momi ta talle ƙeyarta, Aisha kuma ta ɗirka mata dundu, suka juya suka yi tafiyar su abin su. Momi, wallahi wani lokacin ba mu da kirki. Ji yadda take ba mu haƙuri, amma sai da muka duke ta. Da mun sani mun ƙyale ta tunda har ta ji tsoro ta ba mu haƙuri.
Nan gaba in an ce ta yi mana dariya ba za ta yi ba. To Allah ba ta haƙuri dai. Can suka kwashe da dariya, suka tafa hannu, suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa gida. Suna shiga gida suka iske maƙiyinsu mama ke yi, wato ɗan wake. "Mun bani mun sha yunwa, mun zo mun iske kulakulan jifan yunwa," in ji Aisha. Mama ta ce, "Ku gode ma Allah ma kun samu ɗan waken. Wallahi mama, da ma fulawa kika ajiye mana tamu sai mu yi wainar fulawa da ita. Ɗan waken nan kwata-kwata ba shiga zai yi ba," cewar Momi da ta yi kwale da idanu kamar mai shirin kuka. "Mama, zan daki Aisha wallahi. Na gama shara don wulakanci kawai ta zazzage school bag ɗinta da duk datti ne a ciki. Mutum ya dake ta ta lanjari. Aisha, na gaji da kawo ƙararki da ake yi min yinin yau. Daga yanzu har a kwanta duk wanda ya kuma cewa tak a kanki zaki sha mamaki na." "Mama, ni fa homework zan yi." Dan ba ta jin tsoron Allah, wai na zazzaga datti bayan ɗakin ko sharuwa bai ba, tana yi tana magana ƙasa-ƙasa tana ƙunƙuni. Da ta gama homework ɗin ta tattare komai da ta san ita ta ajiye shi, ta yi gaba abinta. "Wai Allah, kina ji kin taka min ƙafa?" cewar Abubakar da ke kwance kan dadduma da ya idar da sallah. "La, yi haƙuri, ban gani ba ne. Me ya same ka kake kwance tun ɗazu?" Aisha ke tambaya Abubakar da ke kwance. Shi dai bai kula ta ba. Da yake Abubakar yaro ne mara son hayaniya, shine ke bin Aisha a ɗakin su. Ba za ki taɓa jin bakin shi a komi ba. Ba ruwan shi, shi da kin gan shi ma kin ga abin tausayi, saboda ko kuzarin kirki bai da shi. Au dan ma ka samu ne maka magana. "Ciki na ke ciwo, ni yau na manta ban sha folic acid ɗina ba, dan Allah ki ɗauko min in kin shiga ciki." Aisha ta ɗauko mishi ta bashi guda ɗaya, sannan ta rufe za ta maida inda ta ɗauko. Abubakar ya ɗaga kai ya kalle ta, "Ban ga kin sha naki ba ke." Kai rabu da ni. Kullum mutum ya ta shan magani ba ɗaga ƙafa. To na gaji ne, in na huta kwana 2 na ci gaba da sha. Ke kika sani, in ciwon ya ta san miki, ai kin fi kowa nuna kalan tausayi. Momi ce ta shigo ɗakin su Aisha, ita ma ta ga Abubakar kwance. "Ya ne? Ka iya haddar da malam ya bayar jiya?" "Ko buɗe Alƙur'anin ban yi ba, kuma ban ma rubuta ba. Ciki na ke min ciwo tun ɗazu, amma in yayi min sauƙi zan rubuta sannan in yi haddar." "Kawo in rubuta maka, tunda na yi nawa sai ka daure ka yi haddar. Allah ya sauwaƙe," ta faɗi da alamun tausayin shi sosai a fuskarta. Bayan an sauke abincin rana ne, kowa an sa mishi da wanda suke ci tare, duk iyalan suna tsakar gida banda Anti Maryam da ta yi aure dama, sai Muhammad da yake boarding school. Su kaɗai ne babu, sai Abubakar da yake kwance a ɗaki yana fama da kanshi. Baba, sannu da dawowa, suka haɗa baki wajen faɗin sannunku. "A wannan loma haka daga ganin abincin nan zai yi daɗi. Naga kowa ya natsu yana kai ma cikin shi." Gaba ɗayansu suka sa dariya yanayin yadda ya yi maganar cikin tsokana. "Ba ku cika ba, ban ga Abubakar ba." Carab Ahmad ya ce, "Gashi can, wai cikin shi ke ciwo." "To an bashi magani?" Ya juya tambayar shi wajen mama da ke cin abinci. "Folic acid ne kawai ya rage, ba sauran sun shanye. Allah ya rufe asiri dai." Ya tura ƙofar ɗakin shi ya shiga. "A kawo min nawa abincin in ci nima, na kwaso yunwa." Da ƙyar aka samu leda biyu na jinin, amma dai na yi waya da ƙanina yana hanya, ina ji ma ya kusan ƙarasowa, cewar baba. "Alhamdulillah tunda an samu wanda za a fara sa mishin ma. Problem ɗin shine tsananin zafin zazzaɓin ne ke shanye musu jini nan da nan. In ba su samu kulawa da wuri ba ne sai ka ji wani labarin ake ba wannan ba. I think biyun ma za su ishe shi. Allah ya bashi lafiya." Suka amsa da amin. Bayan fitar doctor ɗin ne Baba Haidar ya iso. Bayan gaishe-gaishe ya biyo baya ne sannan ya ce, "Mu je lab ɗin sai a ɗauki jinin ko?" Baba ya ce, "Ai doctor ya ce ma biyun za su isa." Mama, anti da anti Z ne a asibitin wajen Abubakar ɗin tun lokacin da aka kawo shi. Kwana 2 kawai in ka gan shi sai ya baka tausayi, za ka yi tunani ya kai wata. Baba ne ya shigo yake tambayar, "Ba wata matsala dai ko?" "Ba komi," cewar mama. Ku taso mu wuce gida, dare ya fara yi. Mama ta ce, "Dan Allah wanda zai kawo abincin safe ya taho mana da tabarma da buta sai filo." To shikenan, Allah ya kai mu goben, Allah kuma ya bashi lafiya. A hanya ne baba da anti suke ta tattaunawa akan ciwon yara. "Wallahi alaramma suna bani tausayi. Wai har yau an kasa gano takamaiman maganin da zai warkar da ciwon? Ga magungunan da tsada wallahi. Da ma gwamnati ta ɗauki nauyin ba su magani kyauta da talakawa mun samu sauƙi. Allah na tuba, inda ma a ce yaro ɗaya ne ke da ciwon sai in ce da sauƙi ma, amma su huɗu fa. Ba komai. Allah na sane da mu, kuma ƙaddarar su kenan dama. In ya ga dama sai ki ga ya yaye musu. Mun san ba abin da ya gagara Allah. Haka ne, Allah ya tashi kafaɗin shi. To dai. Bayan sun shiga gida ne sauran yara ke ta tambayar ya mai jiki. An ta ce, "An kwantar da su ma mun baro su, ku yi mishi addu'ar samun lafiya. Ku dama ai komai ku ne a baya. Allah in ruwan zafin nan ya huce kan wacce ta ƙara hura min wuta, na fita haƙƙinku. Kowa ya yi wankan shi, ba wanda ya bani ciwon kai sai ku." To.
To ba zan iya ba, bakina kuma ba zai yi ciwo ba. Ato. Anti, raba mana ruwan to, in na raba da kaina momi cewa za ta yi na mata rinto. Ni ban shirya faɗa da safen nan ba. Anti dai ta yi banza da su. Ku ƙarata can, bai dame ni ba. Kafin a gama wankan sai da aka taɓa sabon da aka saba. Kuma su dawo su shirya. Rayuwarsu su biyun nan abun burgewa ne. Ba za ka taɓa jin tsakaninsu ba balle har ka shiga. Ko yanzu za su iya su yi kaca-kaca, amma ba zai hana ka gansu tare ba. Ko shiga faɗan su kai, to kai ne zaka ji kunya. Dan tsaf za su gwasale ka su ce ba ruwanka. Ba ƙawar da ta isa ta shiga tsakaninsu, su ne ƙawayen junansu, kuma alhamdulillah abin alfahari ne gun iyayensu. Mostly za ku ga gidan da akwai macen aure sama da ɗaya, in ba a yi sa'a ba sai ku ga zaman lafiya ya yi ƙaranci, kuma ɗan wannan ɗakin da wancan ɗakin sam ba soyayya ‘yan uwantaka a tsakaninsu. Amma kam alhamdulillah wannan gidan ya bambanta da sauran gidaje, sai dai abin da ba a ɗan rasa ba. Tunda tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa, ballantana mutum da mutum. Allah ya sa mu dace. Bayan kowa ya yi karin kumallo ne masu tafiya makaranta suka tafi, wanda suka gama kuma suna gida, masu kasuwanci kuma an tafi nema. Shi dama baba tun safe bayan an gama haɗa abincin 'yan asibiti ya tafi kai musu.
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri,
sai mun sake saduwa da kashi na gaba.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.